أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya malam, wannan bayan tambayar da ke ba kan wannan karatu ba ne. Sai dai jiya na ji ka dan fara bayani akai.
Eh,
Yasa nake so a dan daɗa wayar mun da kai akan wannan bayani.
shine mai
Shine misali game da hadisai sun zo akan magana guda biyu. Na maganar sallar lahiya da aka yi bana da kuma maganar aikin hajji da aka yi. Akwai wanda suka yi sallah a Najeriya, kamar misali mu a Najeriya mun yi sallah ranar 10 ga wata. Kuma a Saudi Arabia su ba su yi abin nan ba, su yi hawan Arfa ba. To sai kasance malamai aka samu saɓani, ana jeho wasu maganganu wanda bai dace ba. Shi ne ke son malam ya warware mu wannan matsala.
matsalar yin sallah da ta wuce gaskiya ba na so in shiga cikin ta, duk da dai Allah ya taimake ni ba na kai. Wannan yana daga cikin taimakon da Ubangiji ya ba a wannan shekarar, ba na haka yi sallar nan. Mutum bai samu kansa cikin rudanin nan da yawa ba. Akwai matsala wanda yake duk yadda ko da zan kai gobe ina magana a nan gurin ba zan iya warware ta ba ni kadai. Matsala ce wanda ta shafi malamai su haɗu su tattauna akan ta sosai da sosai. Wanda suka halarci karatun safe in ba su manta mun dan tattauna wannan cewa mu dai can a Kano an fara biwa matsalar matakai na a san yadda za a yi kafin nan zuwa karamar sallah a warware dai maganar ɗaukan maganar sallah din a ƙasar nan. Abun ya kai inda ya kai, akwai matsala ƙwarai da gaske, ko matsaloli ƙwarai da gaske, kar abun ya bayi zuwa ga dan ba taɓa samun sabanin da yake da ƙarfi ba irin wannan din na bana ɗin nan ya fi fitowa fili, ko kuma Allah kalli ya fi sa mutane da dama sun harzuka, imma wanda suka dace da Najeriya suka yi sallah ranar Laraba, imma wanda suka dace da sauran nahiyoyi na duniya suka yi sallah ranar Alhamis. Kaga akwai matsala sosai da sosai.
Malam, ina ganin kamar
Eh, ina jinka.
akan maganar da ya ina ya kamata malam, majalisar malamai na musulmai na duniya ne ya kamata kan wannan abu. Ina gaskiya.
In dai majalisar musulmai ta duniya ce, su ba ruwansu, abin da za su faɗa maka daban. A nan cikin gidan Najeriya shine za a samu yadda za a warware matsalar. In malamai ba su samu sun warware ta ba, ko da su tashi mana su je su gane da sauran musulmai na duniya su tattauna da su. A nan da wani kwamiti na malamai amintattu da aka yarda da su, a tura su je su gane da sauran malamai na duniya a warware matsalar. Amma in ba haka ba, wannan matsalar ta kai inda ta kai gaskiya. Kun so kuke dole sai kun ji fahimta ta, ni ko ba na aka yi sallah ko ba haka ba? Ni ina Maka, a Maka kuma ranar Alhamis aka yi sallah. Za ka abin nan ba, kira sallah, kira sallah. Wannan mai tambayar ke cewa ina son ƙarin bayani ne dangane da cewa mutumin da ya ci bashi da niyyar zai biya, Allah zai biya masa ko da lahira ne. To yaya kuma cewa bayanin da aka yi a babul jana'iza cewa in mutum ya mutu da bashi a kansa Allah zai masa azaba, har aka kawo kissa akan faruwar hakan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abin ci da abin da muka daura hadisin ai ya magana masu cin bashi iri biyu ne, da wanda yake nufin biya da wanda baya nufin biya. Wanda za a yi wa azaba, wanda baya nufin biya. Amma wanda yake nufin biya sai ka ce a masa azaba. Kaga wancan daban, wannan daban. Mai hukuncin bashin da mutum ya ci kuma bai samu daman biya ba har zuwa lokacin da ya mutu? Idan dangin sa nan sai su biya masa, idan babu dangin sa da za su biya masa sai hukuma ta biya masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sa haka yake cewa dukkan wanda ya mutu ya bar dukiya to ta iyalinsa ce, amma dukkan wanda ya mutu ya bar ƴaƴa sun tozalta ko da bashi akan sa ya zo mu za mu biya masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan musulmi ya mutu da bashi a kansa, abin da yake mafi alheri shine, abin da yake ga sananne shine dangin su za su biya masa. Idan ba dangin da za su biya masa, ko akwai su talakawa ne, to sai hukuma ta biya masa, ko karamar hukuma ko gwamnatin jiha. Idan sun ki, al'ummar unguwa idan suka haɗu ko al'ummar gari suka tara kuɗi suka biya masa, to sun yi aikin alheri na ta'awunu alal birri wa taqwa. Yana son a ja hankalin mutane wajen dangane da wanda suke zuwa da ababen hawa cewa ya kamata a ringa lura da ababen hawan don saboda akwai ɓata gari da suke zuwa. Allah ya tsare. Ina ga abin da ya kamata a yi da in zai yiwu masu aikin agaji, ban san dai yanayin irtibatat din su ba, amma da ko mutum biyu ko uku don saboda kula da ababen hawa don zai taimaka ƙwarai. Wannan kuma wani yake cewa wai a gidan rediyon Jamus a yau an yi wata tambaya Wadda ta shafi fanninnukan harshen Hausa ne, aka ba da bayanin cewa ni na yi bayanin cewa harshen Hausa ɗin ya halatta. Fim ne na Hausa kai ya halatta. Wa akwai wani fim mai suna Haƙuri, na ce ya dace da musulunci domin ni na ga fim ɗin da kaina a Kano da sauransu. To wannan daga cikin fitintunin zamani irin wanda za su iya samun mutum a fagen da'awa. Irin fata Allah ya tsare. Abin da ke faruwa shine akwai ɗaya daga cikin su masu tsara fininnukan Hausa, wata rana ya same ni a gida bayan azumi ɗin nan ne kafin lokacin aikin haji, cewa sun riga sun san cewa fininnuka da suke gudanarwa na Hausa akwai kurakurai da dama a ciki da kuma al'amuran da sun saba wa addinin musulunci. To amma suna son yanzu su yi amfani da wannan dama wajen caccanje fim ɗinsu, su rinka ko su musulantar da fim ɗin, yadda ɗabi'un da za a nuna a ciki da halayya kare zanto cin mutuncin addini. Har ya buga misali ya ce babban dalilin da ya sa suka wannan tunanin, saboda idan ka lura da fininnika da ake a kudancin ƙasar nan, galibi an mayar da su kamar wata cibiya ta yaɗa Christianity. To tunda haka ne, me zai hana su ma a cikin fininnika za su rinka yi na Hausa a sa addini a cikin harkar, ta yadda alal akalli maganar karatun Qur'ani su rinka fitowa, maganar sallah, maganar azumi, maganar qiyamul laili, rukun jihadi, haƙuri da sauran al'amura da na musulunci. Yace wannan shine tunaninsu da suke ganin ya kamata su yi. To sai na ce wannan tunani yana da kyau ƙwarai da gaske, ba wanda zai ce wannan tunanin bai da kyau. To sai abu na biyu, a yanzu haka yake cewa sun yi wani fim dan a matsayin samfuri wanda suke son ya kasance sun kawo waɗansu ababai na musulunci don a ciki sun cire waɗansu ɓarna a ciki, kuma suna son kafin su kai fim ɗin kasuwa a gan shi, don idan sun yi kurakurai a ciki a faɗakar da su su gyara har kafin su kai kasuwa. Da haka suka gayyaci waɗansu malamai wanda a cikin su haddani kan cewa ya kamata a ga fim ɗin. Ni na je da kaina na tsaya na ga fim ɗin daga ko da ke ban gan shi daga farko har ƙarshe ba, iyakacin inda na gani na zana kurakuran da nake ganin ƙarar sun saba addinin musulunci na ba su. Na ce wannan kurakurai sun saba addinin musulunci, bai kamata fim ɗin ya fita kasuwa ba a haka, in dai har musuluncin kuke so ku. A wannan lokaci shi da kanshi wannan daraktan yake cewa to sun san cewa ba zai iya ba a dare ɗaya su iya musulantar da fim. Wannan harshen maganarsa kenan. A dare ɗaya ba zai iya yawa ba su musulantar da fim, kaɗe-kaɗe da aka saba da waɗansu ababai a cikin fim da yawa wanda sun saba addini, a ce lokaci guda an janye su, to kila in an kai fim ɗin kasuwa ma wani ba zai saya ba. Amma suna son a kowane karo su rinka cire 10 cikin 100 su jefar, 20 cikin 100 su jefar, 30 cikin 100, da haka da haka har su cire. Na ce wannan dai ya rage naku, abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza ya saba addinin musulunci, yan har za a kai fim ɗin kasuwa. To kaga wannan ita ce maganar da muka yi, wanda ta sha bamban da a ce na ce fim ya halatta. Kuma a cikin wannan magana ko kanku za ku fahimci shi kanshi mai fim ɗin ya yarda cewa fim ɗin bai halatta ba, tunda ya ce akwai ababai da sun saba mai musulunci shi da kansa. Kaga maganar a zo a ce kuma ya halatta, wannan wata magana ce daban wanda ni ban ji ba, amma yadda aka rubuto a nan gurin cewa a yau ne aka yi maganar a filin Jamus. Waɗansu ma suka ce sun ga wani fim a ciki aka zana cewa daga cikin wanda suka albarkaci fim ɗin. To ni wannan kalmar ta fi bani haushi ma, wani ma na albarkaci fim ɗin, albarkace shi ga to yanzu haka na bayar a Kano cewa a nemo mun shi fim ɗin na wannan ɗin dan in ga me aka rubuta na ce. Sannan kuma kaga wannan firar zan so in ji ta ɗin, ban san wani wakilin su ne ba, ko wakili ne na Kano ko na ina ne, da je in nemi firar in ji.
Tambaya. Amma ta yaya? Tambaya aka masa.
Darakta ne da kansa ya bayani a waya, dan na ɗan ji kaɗan daga cikin magana.
Shi daraktan fim ɗin?
Ni na ji. Eh, ni daraktan na ji duka.
To da kyau. To kaga wannan a shirye nake je in same su don su da kansu su janye wannan kalmar.
Sosai.
Shi ne yafi hikima su janye, amma idan ko suka ki janyewa ka gani ma zan iya tara yan jarida in faɗa musu ga abin da muka yi da su. To wannan dai shine zancen da ya faru game da wannan.
Assalamu alaikum. Akan Allah, tambaya na kan abin da ya shafi harka ne na aiki. Mutum da yana wajen aiki, akwai tsari da aka ba da, kamar na in ka tafi an rubuta kuɗin hotel kaza, kuɗin abincinka kaza ne, kuɗin abun hawanka kila jirgi kaza ne. To sai ya kasance a cikin kana tafiya, sai ya zama na maimakon ka je ka kwana a wannan hotel ɗin, an riga an ƙayyade maka wannan kuɗin hotel ɗin, amma maimakon ka kwana sai ka ƙi kwana a hotel ɗin domin saboda ka yi amfani da wannan kuɗin kai kanka ka more shi.
Sai aka ce kuɗin abincinka kaza ne, in ana ganin girman ka ya kai maka ci abinci a hotel iri kaza. To kai da ka tafi sai ka ki cin abinci a irin wannan hotel din, sai ka je hotel na ƙasa sai ka ci abinci a hotel. Sannan sai aka baka kuɗin jirgi. To maimakon ka shiga jirgi sai ka haƙura ka ce ba za ka shiga jirgi ba, sai ka shiga mota domin saboda sauran raran ka sa aljihunka. Sannan kuma wani lokaci in za ka yi tafiya, kamar in kana wannan kamfani ne, akwai irin kamfanin a wata gari daban. To a cikin tafiyar sai ka je sai ka faɗa a cikin wani ɗan uwanka abokin aikinka a wancan kamfanin, kuma zai tafi da motar kamfanin a wancan, amma ba taka ba inda kake aiki, tasu can inda yake aiki. Sai ce a to wani taho mana mu tafi, sai ka shiga ciki. Sannan kuma da ka zo duk sai ka karɓi kuɗin duka dai, sai ka sa wanda yake shine na abin hawa, sai ka yarda shi kuma sai ka sa. Duk da cewa ka yi amfani da motar kamfanin, amma dai tunda ba na station ɗinka ba ne, sai ka ga cewa kawai kamar an baka kyauta ne, saboda haka sai ka amfani. Shine nake roƙon Allah ya gafarta mana.
Duka cikin waɗannan ababai tun daga na ɗaya har zuwa na uku ne a fahimta da sun halasta. Na huɗu ne kawai nake da shakka a kansa. Maganar cewa an baka kuɗin hotel mai tsada sai ka je ka kama mai araha, ka ci abinci mai tsada sai ka je ka ci mai araha, ka tafi a jirgi sai ka ki tafiya ka je ka tashi kuɗin ka ɗauki kuɗin ka saka ka shiga mota, duk wannan ya halatta gare ka. Ko a ƙasa ka tafi ka riƙe kuɗin ka ya halatta. Ina fata an fahimta. Sauransu. Wanda kawai yake da rikici wannan na mota, an baka kuɗin mota kuma sai ka yi amfani da motar kamfanin. To wannan kawai shine ne ya fahimta da ke rikici. Matukar dai wannan ba a biya ka ba, bai kamata ka rubuta claiming din kana neman wannan kuɗin ba.
Dama kafin ka tafi za a baka. Amma kai a cikin tafiyan shi wancan an sa shi aiki, an ba shi kuɗin mai da komi.
Duk na fahimta, duk na fahimta.
Sai ba ka laifi.
Akwai dai matsala dai kan game da wannan, tun da motar kamfani ce. Matsalar shine motar duk kamfani ɗaya ce, ko da wancan branch din ya sha bamban da wannan, amma dai kamfani ɗaya ne. Abin da ya shafi asara a can gurin bai shafa ya har nan dai ya shafa, abin da ya shafi riba kuma ya shafa hannan. To gaskiya ne wannan na ƙarshen shine kawai nake da iskali a kaina, na ganin akwai matsala a cikinsa.
Direban fa zai ba kowa ba wai ko da ko ba da ba. Tunda ya san mutumin zai ba shi tunda akwai
A can
Amma duk kamfanin ku ɗaya ne ko?
an saba shi ko ba tafiya ne ba tafiya na ne ya sa shi ba.
Amma kamfanin ne.
ko da zai ɗauki mutum ko da ba wannan ba ne ba, shi kamfani sun ba shi dama ya ta ɗauka mutane a hanya. To shine ai kaga iskalin da ke ciki. Bana jin cewa kamfani zai ce gashi ka tuka mana mota yana daga ciki, kuma duk wanda ka dama ka ɗauka. Mutane da suna ta amfani ko da kayan kamfani ko na gwamnati ba bisa ka'ida ba, wannan wani abu ne daban. Wannan rashin da suke amfanin da suke ba bisa ka'ida ba ya halatta abin, sai an nemo masa shinge a cikin musulunci. To wannan shine nake da iskali. Ni dai a fahimta ta wannan na ƙarshen ne da matsala, amma waɗancan ba wani matsala a cikin su.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na tafiya da kafan nan, idan mutum ya ci ne ya lokacin zai samu fara da awa ɗaya, to ya yayi idan ya tafi da mota ya je ba zai jirgin ba kenan.
Ban gane ba.
An ba shi kuɗin jirgi zai tafi Lagos, sai ya je bi mota. Kafin ya je mitin ne za a yi na wani kamfani ko wani banki ko wani ma'aikata, sai je samu an fara da awa ɗaya, to ya kuɗin da ya ci na jirgi ya je mota?
Wannan lattan sau wajen nan kuma daban dai idan ya san cewa gashi zan je ƙarfe kaza, sai ya duba ga mota za ta kai shi ko jirgi. Matakar mota za ta kai shi ya hau, ba komai a kansa. In jirgi ne ma zai iya samun tangarɗa wani lokacin. Ka iya sauka a Lagos din ma kuma kafin ka je kamfanin Goslow ya riƙe ka. Duk ba za ta iya faruwa ba? To ko jirgin Najeriya ya ki tashi da wuri. Malam daga kai shikenan.
Aka magana kan maganan jingina.
Eh.
To shine a mukaddara mutum ya baka ba ya karɓi bashi kuɗi, sai ba da jingina na misali rago. To ragon nan ko ba zai iya amfani da shi wajen hawa ko tatsan nono ko wani abu ba. Kai kuma da ka karɓa ragon kana ciyar da shi tare da abinci da komi da komi. Za ka iya lissafin kuɗin abincin da ka ciyar da ragon. A ƙarshe idan ya tashi biyan ka biya ka har da kuɗin abincin da ka ciyar da ragon.
Za ka iya.
Idan har ya kai kuɗin ragon kuma daga baya sai ka ce a kai.
Ban gane ba, abin da ka sayar da shi ya kai har kuɗin ragon.
Abin da ka ciyar da shi ya kai har ya fi wannan abin da ka karɓa har ya kai kuɗin ragon, ko kuma muƙaddara ya ma fi kuɗin ragon.
Shi a irin wannan yanayin tun farko za ku yi ta da wajewa, tun da ka ga ya baka jinginar abin da ba za ka amfana da shi ba. Sai ka ce da shi to rago dai yana wajena, amma ka je ka kawo ciyawa da me da me kai za ka riƙa ciyar da shi. Shikenan. Idan ya ce a'a ka ciyar da shi zai biya ka, to wannan kuma kaga ya je wa kansa kenan. Ko nawa ne sai ya biya. Domin inda zai wani amfani zai faru nasa ne. Eh. To wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.